Ta Sabon Gari inda aka saba ɗauka har ainihin can muka shiga Hayin Ojo inda diga take. To ni na san dai akalla da na yi jawabin rufe wannan muzahara kusan minti 20 aka rufe muka tashi. A daidai lokacin kuma sai muka ji cewa su jami'an tsaron suna zuwa, har ma nake gama yan uwa kowa ya tafi a natse. To bayan tafiya mun na kamo hanya zuwa nan, to sai nake jin labarin cewa lallai sun zo sun yi harbi, wato abinda suka yi ya an kama kamar ainihin naɗa tabarman hauka da kunya, naɗa tabarman kunya da hauka. Shine suka bi anguwan da aka tsaya aka rufe muzaharar, suka yi ta an taya tiyagas, suka yi ta an taya tiyagas, sai da suka dawo suka je ma wata anguwa can tsallake Zaɓi inda yan Kano suna tattaki suna yada zango. To suka je anguwan, suka je can ma ba kowa, suka je cikin gari suka ta buɗe tiyagas da sauransu. To a nan da inda suka tarar da 'yan wanda aka rufe muzahara, inda suka sa tiyaga suka yi harbi, sun harbi 'yan uwa guda biyu. Sannan kuma a yanzu muna da tabbacin cewa sun kama 'yan uwa guda biyu. To amma abin da suke yanzu ya fi kama da kamar firgita al'umman gari, har ma da suka sake dawowa nan Hayin Ojo din suka sake buɗe taga, sai suka sake kira mutane waɗanda suke gefe, sai suke ce musu wai su yi haƙuri, su ne suke ba mu goyon baya, saboda haka nan gaba idan muka zo ko muna yin wani abu su a riƙa sanar da su. To kun ga manufansu kenan. Saboda haka sun sha tiyagas ne saboda suna ba mu goyon baya. To yanzu ma muna nan ina muka ji labarin cewa sun shiga har Gabari ma, suna bin gida gida suna firgita mutane. Sun je nan ma Fodiya Babban Dodo, an aikin da dai kenan suke bi anguwa anguwa suna tsorata mutane suna firgita su. To insha Allah ta Allah ba ta su ba. Yadda muka faɗi, insha Allah lokacin ɗaukar mu Imam Hussein fansa ne ya zo, da kuma jagoran Maulana Shamsuddin Ibrahim Zakzaky. Saboda haka ainihin za su sha kunya bi iznillah, za su sha kunya, za su sha kunya kamar yadda ma sun sha kunya din. Yawwa, wannan bai sa mutanen gari suka daina ba da gudunmuwansu ba. Insha Allah da yake gaskiya akwai yanayi, saboda haka bari in ba da abin nan ya rufe. Wassalamu alaikum.